Isra'il ta kai wa Iran hari a daren Alhamis ɗin nan, wayewar garin wannan rana ta 19 ga watan 4 na shekarar 2024. An yi zargin Isra'il ta kai mamaya, wato hari ƙasar Iran ta sama, wanda ta aika tarin jirage maras matuƙi zuwa ƙasar Iran ɗin. Inda rahotanni daga kafafen gidajen jaridu mabambanta suka bayyana zargin cewar Isra'il ce ta kai wannan hari akan ƙasar Iran, ko da cewar Iran ta saita makamanta da suka tattare wasu daga cikin wancan kayan hari da Isra'il ɗin ta tura. Wanda wannan harin kai tsaye ke nuni da ramuwa na harin da Iran ɗin ta kai akan Isra'il a wannan makon da muka yi bankwana da shi. Duk da mabambantan tunani da ra'ayoyi da ake bayyanawa na tunanin cewar Isra'il ba za ta mai da hari kan Iran ba, duba da irin shirin da ake zargin Iran ɗin ta yi da kuma cin alwashi da suka yi tare da fitowa duniya su ja wa ƙasar Isra'il kunne, wanda suka bayyana cewar wannan abu da suka yi tun da farko somin taɓi ne. Da haka idan Isra'il ta kuskura ta kai hari ko ta mai da martani, to lalle za ta fuskanci irin ƙalubalen da bata taɓa tunani ba daga ƙasar ta Iran. Inda a iya cewa a wannan gaɓar dai ƙurin ƙwas, kamar yadda rahotanni daga mabambantan kafafen yada labarai suka tabbatar cewar Isra'ilin ce ta kai wannan hari akan Iran a cikin daren wannan rana ta. Sai dai zuwa yanzu ƙasar Iran ta tabbatar da cewar ba a sami kisan kai ba, ko da cewar ta tabbatar da kai harin wannan ƙasar tata, kuma ta bayyana cewar makaman da aka aika sun yi amfani da makaman yaƙin su tare da tare wasu daga cikin waɗancan makamai. Kazalika sun ƙara da bayyana cewar babu wani hari da za su kuma mayarwa akan ƙasar ta Isra'il bayan wannan hari da ta kai musu a yau. Sai dai kafin wannan lokaci, a harin da Iran ɗin ta kai makon da ya gabata, ta fito ta ja kunnen Isra'il kan cewar mutukar ta mai da martani a wancan harin da ta kai mata na jirage maras matuki, to lalle fa za ta ɗanɗana kuɗarta. Sai dai ko me hakan yake nufi na batun da Iran ɗin ta yi na cewar babu wani abu da za ta yi yanzu? Amma fa al'umma da dama ba su amince da wannan batu nata ba, suna ganin kamar wani kwantan yaƙi ne wanda ta shirya yin shi, domin tun da farko ta ja kunne akan Isra'il ɗin na karta mai da martani na wancan hari da ta kai mata. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai da kuma jin yadda za ta karkare ko kuma yadda za ta kaya. Iran dai ta kai wannan hari a makon da ya gabata, inda kuma a wannan gabar Isra'il ta mai da martani, ko da cewar akwai rahotannin da suka bayyana cewar babu tabbacin cewar Isra'il ce ta kai wannan hari. Sai dai batu mafi rinjaye, an tabbatar da cewar harin daga Isra'il yake. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.